Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 5. Duk a cikin nurses ɗin, Nurse Shukura ta fi sake min. Sai dai a yadda na lura kamar likitan baya son shirinmu da ita. Wataƙila akwai rashin jituwa ne a tsakaninsu ko kuma wani abin oho. Domin na lura ita ma kamar bata jin daɗin yadda muke yabansa, muke saka masa albarka da addu'ar alheri. Haka kawai idan ba ta da aikin yi sai ta shigo ɗakinmu mai ta hira kamar mun saba. Ta haka har na san unguwar da take zama, wato Tudun Wada. Ita ma ta san inda muke zama, har ma take ce min tana da ƙanwa a kusa da mu. Akwai ranar da take faɗa min cewa tana tausayi na ni da Lukman, jin cewar ba mu da kowa a nan Najeriya. To ko ma dai muna da su ni ban san su ba, domin mahaifina bai taɓa faɗa min ba. Haka ma Nana bata taɓa faɗa min ba. Har take ce min ya kamata na nemi ‘'yan uwana ko ina suke saboda wata rana. To a lokacin ne ma na samu Nana na tasa ta a gaba ina ta tambayar ta wasu daga cikin ‘yan uwanta. Ta ɗan faɗa min kaɗan har ma da na babana. Misalin ƙarfe 2 da ‘yan mintuna na fito daga ɗakin na nufo gurin da muke zama a harabar asibitin, inda shuke-shuke suke. Ban yi minti 4 da zama a gurin ba sai ga ƙawata Farida ta zo. Na ji daɗin zuwanta sosai domin harabar babu mutanen da muka saba hira da su. Wasu an sallame su, wasu kuma suna ciki gurin kula da marasa lafiya. Waɗannan baƙin fuskar kuma sun tsare ni da idonsu, duk kuwa da na san kallon baya rasa nasaba da irin kyawuna da kuma manyan idanuwana wayanda Allah ya min. Haka zalika gashin kaina. Shi yasa ba kasafai nake son na yi alaula a waje ba, sai kaga hankalin kowa ya dawo kaina. Duk kuwa da kasancewar gashin na a cunkushe yake guri ɗaya, har wani warin tsami yake yi domin ba kitso nake masa ba. Idan an yi kitson ma warwarewa yake saboda sulɓin gashin. Kuma ba damuwa ne da na wanke shi ba balle har na shace shi ko na gyara. Dambun da suka yi na masara ta riƙo mana. Duk da kasancewar bana jin yunwa amma hakan bai hana ni ci ba domin ina son dambu. Kusan duk wani abu da aka sarrafa shi da masara ko shinkafa ko dawa ina son shi. Na ci dambun da yawa saboda yajin da aka cika domin ni ma abociyar cin yaji ce sosai. Bayan mun gama hira ta shiga ciki ta duba Nana ta mata ya jiki, sannan ta fito na rako ta har bakin titin Ringin Sambo. Ina ta jin kamar na bita don har ga Allah zama asibitin ya fara ci min rai. A hanyata ta dawowa ne na haɗu da na Shukura tana sanye da yunifom ɗinta amma ta ɗora baƙar abaya a sama. Ta rataye jakarta da alama dai ta tashi daga aikin ne za ta tafi gida. Anti Shukura, kin tashi ne? Eh, sai kuma gobe. Daga ina kike? Wallahi ƙawata na raka nake ta jin kamar na bita, zaman asibitin nan ne duk ya ishe ni. Na faɗa ina ‘yar dariya kaɗan. Sai ta yi murmushi ta ce zama kam yanzu kuka fara, tunda har Dr. Asim ne da kanshi yake kula da ku. Idan kuwa kina son mahaifiyarki ta samu lafiya to ki ɗauke ta daga asibitin nan ki kai ta wani asibitin ko kuma ku koma gida. In ba haka ba wallahi za ki iya rasa mahaifiyarki a asibitin nan. Balantana yana ganin ba ku da kowa? Kin ga asirinsu a rufe kenan, babu wanda zai san dalilin mutuwar mahaifiyarku. Hankali na ya tashi da jin kalamanta har na kasa ɓoyewa a fuskata. Me kike nufi, Anti Shukura? Ba na nufin komai, kawai dai na faɗa ne. Amma ke ba kya ganin ciwon mahaifiyarki ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kullum kuna nan? Ai ya kamata ki tunanin canza mata wani asibitin. Kuma kar ki ce ni na baki shawara. Kawai in kin tashi ki ce masa kun gaji za ku koma gida ne. Wallahi ku da masu kuɗi ne ko masu ƴan uwa da tana an san wata hanyar da za a bi, amma ba a ta zama haka ba. Har kuna ƙoƙarin shiga wata 2 a asibitin nan. Akan saran maciji kawai? Haba ata, ai ke ma ya kamata ki yi tunani. Tana gama faɗar hakan ta wucewarta ta banni a nan tsaye ina ta nazarin maganganunta. Gaskiya ta faɗa, da masu kuɗi ne da yanzu an canza mata asibiti. To amma kuma mu ba masu shi ba ne. Kuma idan muka ce za mu canza asibiti kuɗin magani da na ɗawainiya wa zai yi da mu? Na san dai ba za mu haɗu da ɗan albarkar likita kamar wannan ba. Ina ta wannan saƙe-saƙe na nufuwar ɗinmu tare da tunanin wataƙila likitan ne bai ƙware sosai ba, shi yasa Nana ta gagara warkewa garau. Tunanin inda zan kai Nana idan na ɗauke ta daga asibitin nan ya hana ni rintsawa a daren. Ba ni da halin da zan iya nema mata magani a wani asibitin domin na lura maganin nata mai tsada ne. Kamar da yadda Dr. Asim yake yawan faɗa min cewa ya siyo maganin. A yadda yake hidima da mu idan na ce zan canza mata asibiti zai iya zargin wani abun ko ya ji babu daɗi. To ta ya ma za a iya faɗa masa cewar za mu canza asibiti? Ai sai ya zargi ko mun raina hidimar da yake mana ne. Da wannan tunanin na kwana na tashi na sake kwana na tashi. A haka har sai da na kwana 3 ban faɗa wa kowa ba. Sai dai ta wani ɓangaren Anti Shukura na da gaskiya. Ya kamata na gwada aikin wani likitan ko Allah zai sa a dace ta koma kamar yadda take da. Magana ta cewa in dai ba so nake Nana ta mutu ba na canza mata asibiti na ɗaga min hankali sosai har ya sa na kasa samun sukuni. Idan na shiga ban ɗaki da zummar alwala ko fitsari sai na zauna a ciki na ta kuka.
Ban san abin da Allah ya tsara ba, ban kuma san abin da zai faru gaba ba. Nana za ta tashi ko ciwon zai ajalinta duka ban sani ba. Zan rayu da ita na wani lokaci ko kuwa a'a, duk ban sani ba. Iyakar abin da na sani kuma nake da tabbaci a kansa shine mutuwa. Kuma Allah baya barin wani dan wani. Sai dai na san ina son rayuwar Nana fiye da ta kowa a duniya. Na rasa mahaifina 'yan shekaru kaɗan a baya, sai na ji kamar ba zan iya haƙurin na rasa Nana ba a yanzu. Bayan na yi kukan na wanke fuskata na fito na zauna a kujerar da ke fuskantar Nana. Ita kuma tana daga zaune ta rame sosai sai sauƙi ajiyar zuciya take. Tana ta kallon mutanen da ke kaiwa da kawowa a wundan jikin ɗakin. Wani tausayinta ne ya kama ni da kuma tausayin kaina. A lokaci ɗaya mace mai kuzari kamar Nana wacce za ta fita bara tun safe ba za ta dawo ba sai yamma, ta koma zaune, tsayuwar ma wahala take mata. Lalle Allah kaɗai ne ke iya yin haka. Nana, na kira sunanta a hankali lokacin da ta juyo ta kalle ni sai na ga hawaye a idanta. Bata damu da ta share ba saboda ta san na riga na ga hawayen, babu abin da za ta ɓoye min. Wani gurin ne yake miki ciwo? Na tambaya hankali na a tashi ina koma saman gadon asibitin inda take zaune na zauna a kusa da ita. Tunani nake yi. Yanzu idan na mutu ke da Lukman wani hali za ku shiga? Ba ku da gurin kwana, ba ku da komai. Ban bar muku gadon komai ba sai na bara. Ba ku da kowa a garin nan. A can Nijar ma babu wanda ya san inda kuke balle a neme ku. Ba ku da gata yanzu sai na Allah ata. Da wannan bawan Allah bai taimaka mana ba ina jin ma da tuni na mutu. Iyakar ƙoƙarin da na yi shine na riƙe kukana na hana hawaye na taruwa a idona saboda kar jikinta ya ƙara yin sanyi. Za ki ji sauƙi na insha Allah. Za mu koma can gida Nijar tare da ke da Lukman mu yi rayuwa tare. Na faɗa ina nuna mata kamar hawayen idanuwanta ba su dame ni ba. Kuma wannan Nurse Shukura ɗin ta bani shawara, ta ce na ɗauke ki daga wannan asibitin na kai ki wani. Sai ta dawo ta fara min magana da Hausa. A nan ma ana kula da kai, kuma kana samun kulawa da abinci ana baka da yaranka, amma can idan ka je wa zai baka? Ni ma na yi tunanin hakan, kuma ina jin kunyar likitan nan, kar ya ce ba mu gode masa ba. Amma ta bani shawarar kawai na ce gida za mu koma. Hata, kana ƙarami kana wahala haka, idan ka kai wani asibitin ina kuɗin? Akwai kuɗin da ya bani ya ce na siya abinci, ranar ba na faɗa miki ba? Kuma akwai wanda muka ɗan samu wanda aka zo duba ki, zai kai kusan 800. Idan muka haɗa zai kai wajen 10,000 har da wasu ‘yan canji. Sai mu je wani asibitin mu ga ko za a dace. To sai ka faɗa mata ko? Ta faɗa tana nufin wai na faɗa a likitan. Eh, zan faɗa mishi, amma ba za mu ce masa wani asibitin za mu je ba. Ce masa za mu gida za mu. Kin ji? Ta gyaɗa min kai. Kamar likitan ya san abin da muke tsarawa sai gashi ya shigo ɗakin riƙe da wasu takardu fuskarsa a sake kamar kullum. Ya jikin? Ka ji sauƙi. Nana ta amsa masa. Sai ya ciro ɗaya daga cikin takardun ya miƙo min. Gashi an sallame ku. Ya kamata ku koma gida haka. Ki ci gaba da bata maganin da zan baki, kin ji ko? Na saka hannu biyu na karɓa cike da ladabi da murna. Ai za ki iya ganewa idan aka rubuta miki a jikin maganin ko? Kin yi boko? Eh, amma iyaka ta firamare kawai. Ina iya karanta abu in dai ba mai wahala ba ne kuma idan Hausa ce. Sai ya murmushi. Ai na san ba kya ganewa kam. Yana rufe bakinsa wasu nurses guda biyu suka shigo ɗakin. Ɗaya tana riƙe da ledan magani, ɗayar kuma tana turo wheelchair. A nan ya karɓi maganin ya riƙa nuna min yadda zan riƙa bata, su kuma nurses ɗin suka ɗauki Nana suka ɗora ta akan wheelchair ɗin. Sannan ya sa suka kwashe dukkanin kayanmu suka fita da su waje. Ban san an samu napep ba, har sai da nan ɗaya tabarman da ke wajen nema mutanen sallama na janyo hannun Lukman muka biyo bayan nurses ɗin. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka. Ita ce addu'a da muke ta masani da Nana har aka saka ta a napep ɗin. Ni ma na shiga, Lukman kuma ya shiga gaba tare da mai napep ɗin. Sosai na so mu je wani asibitin amma Nana ta ƙi, ganin kamar za mu kashe kuɗi ne kawai. Wai ai ga magani nan ya ba mu, kuɗin kuma sai mu sai abinci da su. Dama can Nana ba son kashe kuɗi take ba, balle kuma waɗannan da ta gansu da yawa har 10,000. Har ƙofar kangon gidanmu mai napep ɗin ya kawo mu, sai na umarce shi da ya shiga da mu ciki. Ba musu ko ya shiga da mu cikin. Ni na fara fitowa na riƙe Nana ta fito tana ta tafiya a dudduke don ba ta iya miƙewa tsaye daidai. Mai napep ɗin kuma ya cire mana dukkanin kayanmu da suke bayan napep ɗin ya aje mana su. Zan bashi kuɗi ya ce ai Dr. Asim ya bashi. Sai kawai na masa godiya na shiga da Nana cikin kangon gidan. Na samu wani guri da nake zaton suturum za a yi da shi na shimfiɗa mata bargo na kwantar da ita. Lukman kuma ya shiga shigo da sauran kayanmu. Ni kuma na ɗauki tsintsiya na hau share gurin don ya yi datti sosai. Sai da na gama share dukkanin gurin sannan na dawo kusa da ita na zauna. Wani daɗi na ji a lokacin da na kalle ta. Lalle uwa mai daɗi, idan babu ita a cikin gida sai ka ji babu daɗi. Amma da take nan yanzu sai na ji daɗi, duk kuwa da ba lafiya ce da ita ba amma ina son ganin abata. Ba mu daɗe da zama ba aka kira sallar la'asar, sai na tashi ne a laula na sallah.
Sannan ita ma na ɗebo mata ƙasa ta yi taimama ta yi sallah. Ba a maganar Lukman don tun da ya gama shigo mana da kaya ciki ya fita yawonsa. Sama sama muke hira mu da ita, yawancin hirar tamu dai ta kwanciyar ta ce a asibiti da mutanen da suka zo duba ta, sai kuma alherin da likitan nan ya mana. Bayan sallah magariba na ɗauko maganinta na sake bata kamar yadda ya faɗa min. Da isha'i muka kwanta a gurin zuciyata cike da tsoro, ina ta ganin kamar macijin nan zai dawo ya sari na ko ni ko Lukman. Amma Allah ya tsare mu har garin Allah ya waye babu abin da ya same mu. Yau ma ban yi sallah da wuri ba sai da rana ta fito. Bayan na idar da sallah ne na sa gawayi na wanke bakina, sannan na ba Lukman kuɗi ya je siyo mana koko da ƙosai da siga. Ba laifi ta ci sosai, ni ma na ci. Duk da kuwa ina sha'awar waina amma ban siya ba, gudun kar kuɗin namu su saurin ƙarewa. Gara kawai na haƙura har gobe sai na siya mana da safe mu karya da ita. Muna ciki zaune sai ga Farida ta zo, ashe jiya bayan dawowar mu daga asibitin ta je aka ce mata an sallame mu. Mun sha hira sosai, bata bar gidan ba sai da ta ga hadari ya taso. Sannan ta yi mana sallama ta tafi. Tafiyar ta bai fi kamar da minti 4 zuwa 5 ba sai na hango wasu mutane sun doso inda muke, dukkansu maza. Gabana ya ɗan faɗi, kamar yadda na san nana na ma sai ya faɗi. Suna isowa suka fara fusge ɗan zanin da muka saka muka tare ƙofar da shi saboda sanyi suka jefar. Wai ku wasu irin mutane ne? Ko wancan lokacin ba mun muku magana ba. Wato shine kuka dawo ko? To mai gidan nan ya ce mu kore ku, dan an faɗa masa kun dawo. Ashe ma har cikin gidan kuka shiga kuka zauna don rainin hankali. Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi mama na ba ta da lafiya kuma babu inda za mu laɓa sai nan. Na faɗa ina kallon fuskokinsu na marasa imani don daga ganin su irin 'yan sara sukan nan ne marasa tarbiyya ya turo mana. Aiko kamar jira suke ne magana, biyu daga cikinsu suka ɗauki Nana suka aje ta can kusa da gate, ɗayan kuma ya tura ni waje da ƙarfi. Lukman da tsoro tuni ya nufi inda Nana take da sauri idonsa cike da tsoro. Sai kuma suka shiga ciki suka fara yin bal da kayanmu sai da suka fitar da duka kayanmu da suke ciki da ƙafa. Sannan suka fito suka nufo inda muke tsaye ni da Nana. Kar mu sake ganin ku kun shigo gurin nan. Idan muka da muka same ku sai mun sassara ku. Ku nemi wuri tun kafin dare ya muku. A gurin muka tsaya ni da Nana da Lukman har aka fara ruwa. Daga ni har Nana babu abin da muke sai hawaye. Lukman kuma yana tsaye yana kallon ta duk ya ɓata fuska kamar zai fasa kuka. Sai da na ji an fara yayyafi sannan na riƙe hannunta da zummar mu koma ciki, sai ta riƙe hannuna ta girgiza min kai alamar ba za ta koma ba. Idan an gama ruwa sai mu fito. Na faɗa da muryata ta kuka, sai ta girgiza min kai alamar ba za ta ji ba. Hakan ya sa na nufi gurin kayanmu na ɗauko bargon da likitan na ya siya mana don mu riƙa kwanta ni da Lukman a kai. Na lulluɓa mata sannan na shiga ciki nima, Lukman ma ya shigo muka fake a cikin ruwan yana dukan kanmu. Wani abin Allah kuma sai aka yi ruwan kamar da bakin ƙwarya. Ga sanyi sosai domin ruwan har da ƙanƙara. A take Nana ta fara tari jikinta har karkarwa yake. Jin hakan ya sa na yi saurin buɗe bargon sai na ga jini duk ya ɓata mata baki har ya sako saman rigarta. Ashe tarin da take jini take ta fitarwa. Rungume ta ne na fasa kuka ina ɗaga kaina ina kallon ruwan saman da yake sakowa kamar ɗaya daga cikinsu zai kawo mana ɗauki. Sai da ruwan suka tsagaita sannan na samu damar miƙewa tsaye ina ɗaga Nana daga jikina. Duk ta galabaita sosai har wani lumshe ido take tana buɗewa. Amma wani abun mamaki idan ta kalle ni sai ta yi murmushi. Wataƙila so take ta kwantar min da hankali ne ganin yadda nake kuka kamar ba gobe. A saman bargon na kwantar da ita duk kuwa da irin sanyin ruwan saman da ya jiƙa shi. Na nufi inda kayanmu suke na ɗauki hijabi na wanda shi ma ya gama jiƙewa na saka. A haka na fito daga kangon gidan da gudu zuwa neman mai napep. Bakin titin Gawon Nama na fito, duk wanda na tare baya tsayawa. Wataƙila saboda ruwan da bai gama ɗaukewa ba ne ko kuma dare da ya soma yi. Da kyar na samu wani wanda babu kowa a ciki ya tsaya. Da sauri na shiga ciki ina faɗin mu bi ta nan, mara lafiya za mu ɗauko. Kamar ya san halin da nake ciki sai ya shiga kwanar Kilafato Road da gudu. Muna kawowa kangon gidan na ce mishi ya shiga ciki. Da taimakon mai napep ɗin muka saka ta a ciki. Sannan na nufi jakar da kuɗin suke ciki na buɗe na ɗauko su, gaba ɗaya sun jiƙe har sun haɗe guri ɗaya. Ni da Lukman muka shiga da sauri, mai napep ɗin kuma ya ja zuwa Udut, wato Usman Dan Fodiyo Teaching Hospital, kamar ya san dama can nake so na kai ta. Ta sabon gate ɗin emergency muka shiga. Ba laifi nurses ɗin gurin sun karɓe mu hannu bibbiyu sannan suka ce na je na karɓo kati. Da gudu na bazama cikin asibitin neman inda ake sayar da katin domin ban sani ba. Asali ma ni ban taɓa zuwa cikin asibitin ba, sai dai kawai na bi hanya na wuce. Wata mace ce ta nuna min gurin, na isa ban samu layi sosai a gurin ba sai 'yan mutane kaɗan. Wataƙila saboda dare ne. Amma duk da haka sai na kasa bin ƙaramin layin na shiga roƙonsu ina kuka. Don Allah ku taimaka min na karɓi katin nan, mama na za ta mutu don Allah. Zo nan a baki, wanda yake gaban layin ya faɗa. Sauran kuma sai kallo na suke yi don jikina sharkaf yake da ruwa har ɗiga ƙasa yake. Gabansa na shiga na miƙa 500 a bani katin, amma sai mai ba da katin ya ce min ba zai karɓi jiƙaƙƙen kuɗi ba. Mutumin nan ne ya ciro 1,000 sabuwa file miƙa min.
Na karɓa da hannu biyu sannan na miƙa mai sai da katin ya rubuta min sunanta. Ya miƙo min katin da canjin kusan 400 har da wani abu ya cire. A wauta ta sai na miƙa mutumin canjin. A ake riƙe, Allah ya bata lafiya. Amin, na gode. Na juya da sauri zuwa inda mahaifiyata take. Ina isowa likitan ya hau min tambayar ciwonta, ni kuma na yi masa bayani. Maciji ne ya sare ta wata 2 da 'yan kwanaki da suka wuce. Shi ne na kai ta asibiti, likitan ya mata tiyata ya cire dafin macijin. Amma ya ce wai ta daina taɓa ruwa don ba ta son sanyi. Shi ne kuma yau ruwan sama ya dake ta ta fara tarin jini. Dafin maciji ake wa tiyata? Allura dai ko? A'a, tiyata aka mata, yana nan ma a cikinta. Na faɗa ina girgiza masa kai. A take ya rubuta mana wasu abubuwa, ya ɗauko wata takarda ya miƙo min. Ku ɗauke ta yanzu ku je a mata hoto. Sai nurses ɗin suka ɗora min ita akan wheelchair, na soma turawa muka fito daga ɗakin ina riƙe da takardar. Dama Lukman yana tsaye a bakin ƙofa bai shiga ba. Da tambaya na isa gurin da ake yin hoton, sai aka ce min sai na je wani guri na biya kuɗin sannan na kawo shaidar biya. Haka na barta a nan gurin, na nufi inda aka kwatanta min, na bashi takardar wadda mai hoton ya bani na kawo masa. Sai ya faɗa min kuɗin da zan biya, 2,700. Na ciro kuɗin na bashi, shi ma sai ya ƙi karɓa, wai ba sa karɓar jiƙaƙƙu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da na faɗa, na ji kamar na ɗora hannuna a kai na kurma ihu iya ƙarfina. Kawo kuɗin haka, ya faɗa yana miƙo min hannunsa, wataƙila ya ji tausayina ne. A haka na miƙa masa 3,000 ya bani canji tare da shaidar biyan kuɗin, sannan na jiyo da guduna na dawo. Na kawo mai ɗaukar hoton. Sai da aka yi wa mutum huɗu sannan aka shiga da ita. Suka ɗora ta akan wani gado, suka shafa mata wani mai a jiki, suka ɗora mata wani abu mai kamar dutsen guga suna ta yawo da shi a cikinta. Bayan sun gama suka ɗora min ita akan wheelchair, suka ce na fara zuwa na kai ta can gurin likitan sai na dawo na karɓi hoton. Haka na tura ta na koma da ita ɗakin da yake cike da majinyata, na tsaya inda likitan ya sa aka sauke ta ɗazu, na kira wasu nurses suka taimaka min na ɗora ta a saman gadon. Sannan na kama hanyar komawa. Abin karewar da ke cikin tashin hankali, gaba ɗaya sai hanyar ta ɓace min. Haka na dinga karo da mutane ba tare da na kula ba, har ta kai ni ga yin karo da wani likita. Zan wuce na ji an fusgo ni an dawo da ni. Ke ba kya gani ne? Sai na kalle shi amma bana iya ganin fuskarsa saboda hawayen da ya cika min ido. Hoto zan karɓo kuma gurin ya ɓace min. Na faɗa cikin kuka mai ƙarfi. Wow, kyakkyawar yarinya. Ya faɗa kaɗan kaɗan sannan ya nuna min gurin. Dr. Muhsin, yi sauri mana dan Allah. Wani mutum mai sanye da uniform ɗin nurses ya faɗa, sai mutumin ya sake ni da sauri ya yi gaba, ni kuma na nufi inda ya nuna min. Ko da na koma gurin har an fitar da hoton. Sai kawai na karɓo na jiyo na dawo gurin da nurses ɗin suke na miƙa musu, suka nuna min ɗakin likita. Can za ki shiga ki kai. Na doshi ɗakin da sauri na tura na shiga da sallama can ciki saboda kuka. Ga hoton, na miƙa masa. Sai ya karɓa yana ta turanci da wani mutum da yake zaune a kujerar baƙi, sannan ya rubutu a wata farar takarda ya miƙo min. Idan kin siyo ki ba wa nurses ɗin su sa mata. Na karɓa da sauri sannan na fice. Duk abin da nake Lukman na biye da ni, duk inda na sa kafata na ɗauke sai ya sa tasa. A nan ma sai da na tambaya sannan aka nuna min famasin na kai musu takardar. Sai suka ce sai na je wani guri kusa da inda aka bani kati na biya kuɗin maganin da aka rubuta a jikin takardar tukunna. Haka na jiyo cike da jin haushin irin tsarinsu na wahalar da mai rai. Na je na miƙa takardar, sai ya faɗa min zan biya 5,300 da naira 40. A nan ma sai da na yi ta roƙon shi sannan ya karɓi jikakkun kuɗin ya bani ‘yan canji na. Sai na koma na kawai mai famasi ɗin. Ya bani maganin tare da ledar sakawa. Kamar yadda likitan ya faɗa min haka na miƙa nurses ɗin suka ɗaura mata ruwan. Suka saka mata maganin a ciki sannan suka yi mata wasu allurai. Sai suka ɗora ragowar maganin akan ɗan wani abu mai kamar durowar gado da yake gefe. Sai na ji ta sauke ajiyar zuciya, bacci ya gaba da ita. Ni kuma na koma ɗakin likitan, Lukman na biye da ni a baya. Na tura na shiga, har yanzu magana yake da wannan mutumin na ɗazu. Na ba su sun saka mata. Sai ya ɗago ya kalle ni sannan ya ɗaga hoton yana faɗin ba dafin maciji ne yake damun matan nan ba. Gurin da aka cire mata ƙoda ne yake mata zafi, wataƙila ba a yi aikin yadda ya kamata ba ne. Ji ne kamar ban ji abin da ya faɗa daidai ba, har sai da na sake tambayarsa cike da tantama. Ban gane ba, ƙoda kuma? Eh, ba an mata tiyatar ƙoda ba? A'a, ba a yi ba. To gashi nan dai hoton nan ya nuna matan nan ba ta da ƙoda guda ɗaya, kuma gurin da aka cire mata ƙodan ne yake mata ciwo. Babban magana. Abokan hira, me kuke tunanin zai faru? To koma dai me zai faru? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.